'Yan uwa, assalamu alaikum. Zan yi bayani ne akan Malam Marwa Maitatsine kai tsaye. Eh, wannan malamin nan da ake cewa Mai Tatsine, akan shi zan yi magana yau. Na ga mutane sun damu, ko in ce sun matsa da jingina mu da wancan bawan Allah Malam Marwa Mai Tatsine. To yana da kyau ku ji matsayarmu ko fahimtar mu nan malamin Malam Marwa Mai Tatsine. Ku saurare mu da kyau. Mu a wajenmu wannan malamin bai wuce wanda ya zo a cikin tarihi ba, eh, ba za mu ce ba malami ba ne, ba kuma za mu ce ya yi daidai ko bai daidai ba, domin ba mu san me ya aikata ba. Eh, a cikin labaran da muke samu, wasu suna ce mana wannan malamin ɗan ta'adda ne, ya zo ya yi ta'addanci a Najeriya, musamman a jihar Kano, da kuma ikirarin cewa yana kira zuwa a yi addini da Alƙur'ani shi kaɗai. Wasu kuma suna cewa wannan malamin tsayawa ya yi tsayin ƙafa, ya yi addini yanda ya kamata, yanda ya fahimta, da kuma cewa zai yi addini ne da Alƙur'ani shi shi kaɗai ba tare da ya haɗa da wani littafi ba. Sai aka yi mai gurguwar fahimta. Eh, aka yi mai gurguwar fahimta. Aka riƙa kai ƙarar shi wajen jami'an tsaro. Ana cewa ɗan ta'adda ne, ana cewa ɗan shan jini ne, ana dai aibanta shi aibu daban-daban. Wasu ma har ana ikirarin cewa wai haddafa wake ana yi da jinin mutane a ci, wai ana cewa yana yanka mutane yana da dai sauransu dai. Wasu sukan ce sharri ne aka yi masa, ba aikin shi ba ne ba. Wasu kuma sukan ce wannan aikin ya aikata shi, aikin shi ne wanda yake yi. To mu kuma mu da muka zo muka fahimci Alƙur'ani, muka ce da Alƙur'ani kaɗai za mu yi addinin Musulunci, sai ake ɗaukar mu ana jinginawa da wancan malamin, ana cewa mu ɗin ɗaliban shi ne, ko mu ɗin wasu mutane ne masu koyi da shi ko za su yi koyi da shi. Eh, ta waje ɗaya tabbas mun yi musharaka da shi, ma'ana mun haɗu da shi a waje ɗaya wajen cewa a zo a yi addinin Musulunci da Alƙur'ani shi shi kaɗai. Shi ne kaɗai littafin yin addinin Musulunci, wajen wannan tabbas mun yi tarayya. Amma kai duk ƙin Allahnka, duk ƙwarewarka a wajen munafici, duk iya tuggunka, ka san ba ma da nufi, ba ma da aƙida ta cutar da wani, ko zaluntar wani, ko shan jinin wani. Ka gane ai, kai ba mutum ba, mu hatta dabba ma, eh, hatta dabba, Allah cewa yi kada a sha jininta. Inna ma harrama alaikumul maitata waddama wa lahamal kinziri wa ma uhilla li ghairillahi bi. Allah ya ce ya haramta mana cin mushe, abu mushe ne a yanka shi. Allah ya ce ya haramta mana cin naman wannan mushen. Allah ya ce waddama, da jini, a ɗebi jini a sha, Alƙur'ani ya ce ya haramta mana wannan. Sai ya ce wa lahamal kinziri, da naman alade, a ci naman alade, Allah ya ce ya haramta mana. Muka ga wannan aya a cikin Alƙur'ani muka ce to dabba ma wadda ta mutu da jini Allah ya haramta mana. Kai kuma kana ɗaukar mu, kana jingina mu akan cewa wai muna shan jini ko muna kaza kaza. Idan ba ɗan tsinanna ba, ai tsinanne ne kai. Idan uwarka bata zama tsinanna ba, to kai ɗin ɗanta tsinanne ne, tunda kaga wannan aya a cikin Alƙur'ani. Ka ce kuma aikin mu ne muna yi, ko mun ce da Alƙur'ani muke aiki. To idan ba ɗan tsinanna ba, kai wane ne kai? Ina so ka faɗi min kanka. Sannan maganar ta'addanci da waye-waye, mu Alƙur'ani kowa ya sani. Alƙur'ani bai yadda ka taɓa wani, kai Alƙur'ani fa da ya zo, ya sa doka fa, cewa ya kawai wanda ya kashe rai shi ne kaɗai za a iya kashewa. Ina ga annan nafsa bin nafsi ne Allah ya ce? Idan dai na ce zan ta jawo ayoyin a nan, to sai ma a ɗauki lokaci ma ina fitar da abin da nake son fitarwa. Alƙur'ani mu da ya zo, cewa yayi wanda ya kashe rai kaɗai za a iya kashe rai. Kai kuma a wajen kama a hukuncin littattafanka ba haka ba ne ba. Eh, a hukuncin littattafanka ba haka ba ne ba.
Nan muna jin malaman Kamalan Jafar ya fito social media, mutane da yawa sun ji bayanin wai zakka ma in mutum bai bada zakka ba za a iya yaƙar shi ko an kashe shi, in bai bada zakka ba babu komai. Ina ga ba ni kaɗai na ji wannan fatawar ba, amma kai saboda tsinanne ne sai ka ce wannan ta'addancin da gashi nan rubuce kuna aikatawa ana kallo, sai ka ce mu ne za mu yi shi. Har ila yau bari in koma akan Malam Marwa Mai Tatsi ne. A wajen mu bai wuce wani mutum wanda ya yi rayuwa ya wuce ba. Eh, bai wuce wani mutum wanda ya yi rayuwa ya wuce ba. Shi yasa mu muna da bambanci. Duk wata tafiya da kake tunani a Najeriya ko a wata ƙasa, muna da bambanci da wannan tafiyar. Mu ba ma da wani malami, ka saurare ni da kyau, ba ma da wani malami da muke cewa dolen dole maganganun da ya sai an hausa an yi aiki da su, ko da kuwa Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka. Mu ba ma da wannan aƙidar, ba ma da wannan nufin. Ba ma da nufi kowane malami, ko da irin su Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka, ko da irin su Malam Usman Dan Gungun da su Malam Alasan da su Malam Yunusa Mai Risala, ba ma da fahimta akan cewa wai dolen dole maganganunsa sai an yi aiki da shi. Kuma su ne hujjanmu, su ne dalilinmu na cewa waɗannan littattafan da malamai suka rubuta tun daga kan ƙawa'idi har zuwa kan manya-manyan littattafai irin su Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim da sauran duk wani littafi ma da ka tuno a ranka, muke kallon cewa bai kamata ya aiki da su ba, saboda bayani ne na malamai, ba bayanin Allah bane ba, akwai kurakurai a ciki. Ka ji matsayarmu. Sannan shi wannan malamin har ila yau, Malam Marwa Mai Tatsi ne, na faɗi maka yana daga cikin sahun mutane waɗanda muke kallon cewa in yayi daidai Allah ne ya san abin da ya aikata, in ma bai daidai ba Allah ne ainihin masanin abin da ya aikata. Eh, mu ba ma da wani haufi akan cewa ko ya bi Alƙur'ani daidai ko bai bi Alƙur'ani daidai ba, domin mu ba mu san me ya aikata ba, ba mu san me ba. Amma kuma za mu iya yadda akan cewa sharri ne aka yi mashi, kuma za mu iya yadda akan cewa ya aikata. Eh, dalilin da yasa na ce za mu iya yadda akan sharri ne aka yi masa, ga misali yanzu Malam Yahaya Ibrahim Masussuka, abubuwan da kuke faɗi akan shi na ta'addanci, idan da gwamnatin yanzu ba ta yin bincike sosai kamar ta sanda, wallahi da yanzu an falmashi, da yanzu Allah kaɗai ya san irin aika-aikar da aka aikata mashi. Saboda ku mugan azalumai ne, saboda ku munkirai ne sosai, saboda ku ba gaskiya ba ce a ranku kwata-kwata. Ku jefi mutum, ku aibanta shi, ku yi mai sharri, ku yi mai ƙazafi, saboda ba kwa jin tsoron Allah. Yanzu irin abubuwan da kuke faɗi akan Malam Yahaya, idan da gwamnati tana karɓar magana ku ba ta yin bincike, to da tuni an gama da rayuwar shi da na ɗaliban shi. To amma alhamdulillahi, alhamdulillahi, a yanzu gwamnati ko ka kai mata ƙara sai ta yi bincike, ko ka yi mata menene za ta yi bincike ta gano gaskiyar lamari. Shi yasa muke gode wa Allah. Idan har ya zama cewa shi wancan gwamnati bata tsaurara bincike akan gaskiyar lamarin ya addini yake ba, to da gudu za a iya kashe shi da sunan ƙazafin da kuka yi mai, a ɗauki maganganunku a ce eh lallai ya aikata, ya yi kaza, ya yi kaza, alhali ba haka bane ba. Idan kuma gaske ne ya aikata, to Allah ne ya sani. Amma dai in gaske ne abin da ake cewa ya aikata, ya aikata ɗin, to muna faɗi ba Alƙur'ani ya bi ba, san ran shi ya bi ko kuma ya bi wani abu daban. Mu kuma Alƙur'ani muka ce, kuma Alƙur'ani babu waɗannan ayyukan, kai ma ka san babu su.